Wanda za ka yi ka ja baya ba, ko ba ka bane? Aiki ne wanda za ka bauta wa kasa da kuma ka tsarewa kasa da kuma dukiyoyin gwamnati, ko ba ka bane? So ka san da cewa alkawalin da za ka ɗauka nan ba wai alkawali ne wanda za ka yi shi saboda sauranka ba. Alkawali ne wanda za ka yi shi da kai da Allah. In ma ka yi gaskiya, Allah ya sani. In ba ka yi gaskiya, Allah ya sani. Domin duk abin da muke yin shi a nan, mun san da cewa Allah yana gani, ko ba haka bane? So idan za ka ɗauka alkawali, ka faɗa abin da ka faɗa ya zamanto da gaskiya, kuma ya zamanto shi za ka yi in ka je wurin aiki. Kuna jina ko? So idan zan ka karɓa wannan Bible, za ka rantse tsakaninka da Allah, ka ce ni wane, za ka maimaita, za ka faɗa min sunanka, sai ka maimaita abin da zan gaya maka. Kana ji ko? Ya ka karɓa. Menene sunanka?
Usman Joshua.
To, ka ce ni Usman Joshua.
Ni Usman Joshua.
Na yi alkawali.
Na yi alkawari.
Da wannan littafi mai tsarki.
Littafi mai tsarki.
Da cewa zan yi aiki.
Da cewa zan yi aiki.
Ubangiji.
Ubangiji.
Gwargwadon aiki karfina.
Gwargwadon ƙarfi.
Kuma na yi alkawali.
Na yi alkawari.
Zan bauta kasa.
Zan ba wa Tsakanina da Allah.
Tsakanin da Allah. Zan tsare dukiyar gwamnati.
Zan tsare dukiyar Da kuma iyalan.
Da kuma iyalanta. Da don sauran abubuwan da ya kamata in ɗauka tsoro a kaina.
Da sauran abubuwan da ya kamata in ɗauka.
A cikin sunan Yesu.
A cikin sunan Yesu.
Amin.